Alhamdulillah wallahi.
Ya kwana biyu?
Wallahi sai godiya.
Ya kuma wannan abubuwa da suke faruwa?
Eh, normal normal.
Wallahi to an ce na kira ɗazu akan satar da ake mana kwana biyu.
Eh.
Ɓarawo ne jiya, yau, gobe, kullum kama ya bamu ajiya. Ba iya gidana ba, duka unguwa kuma.
Ni na America ne, ba wai naku na Hausa bane ba.
Okay.
Saboda nan naku sun kasa. Shine aka biya mun kuɗin jirgi na zo, zuwa na kenan. A duk wani aiki da ya gagari wani ma'aikaci, ni ake ɗaukowa daga Turai in zo in gama da shi. Yanzu baka da problem.
Daga can ka taho ke?
Daga can na zo, zuwa na kenan. Baga shigar ba irin ta bambanci.
A'a, na Na gani.
So shine yanzu baka da problem.
Na gani. Okay.
Yanzu ta ina bi?
Yanzu dai yanzu nan yayi da gudu.
Kaga, ina da bididdigi, zan nemo shi inda yake.
To ba Ta jin jikin ɓarawo ai.
Ba zai wuce can area ba. Okay, to ina yayi?
Nan yayi.
Nan area?
Nan yayi.
Okay, baka da problem.
Amma ka bi ta nan.
Okay. Don't worry for that small things. This is small things wo. Ka gane? Yanzu ka koma gida. Ka je ka kwanta, ka kunna fanka. In AC ce ma kunna, ka kwanta ka yi raɓeɓe.
A ofisa na kamar ba za ka yi abin arziki ba.
Zan je kama shi. American police ba na ce ma fa. Baka da matsala.
Allah ya kiyaye.
Alhaji. Yawa.
To ofisa.
Nan da minti 30 in ban kama shi ba, ka sa a kore ni daga aiki. Kan ma in koma ƙasa ta a kulle ni a nan.
Allah ya sa aikin ya zama naka.
No, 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 no.
Look at this.
A na gani. Na gani. Allah ya kiyaye.
Oh no!
You under arrest.
Haba Allah bai.
Kaga. Yau ka kamu, ba inda zaka je.
Ka san wata nan na kwana wajen da saboda kawai jakan nan.
Yau ya zo ƙarshe.
Wai ya zo ƙarshe, Allah bai, Allah bai.
Kar ka saki ka taɓa jakan nan. Wallahi.
Ƙara bayar ba wallahi kulle kaza Allah bai Allah.
A kulle kai.
Haba Allah bai.
Kaga.
Kan fa ƙara bayar ba.
Kai. Dare me kake?
Bullet ɗin bindiga ka ya ƙare.
A gidan uwar bullet ina ƙare.
Guda ga
Kai. Wallahi ya
Biya dole Allah bai.
Kai. Dan girman Allah ka taimaka mu. Wallahi in ban kai ka ba, kora tare daga aiki. Kora ta tabbata.